Akan ne ke ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suratul fajr ita ce sura ta 89. Sura ce makkiya, tana kunshe da ayoyi 30. Muna da kuma Ubangiji taimake mu wajen bayyana da ma'anonin da yake. Ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
Bayan bismillah Ubangiji ce wal fajr, ina rantsuwa da al-fajr. Shi ne da al-fajr da ke fitowa da asuba dan kore duhun dare. Yana bunƙasa, yana bunƙasa har rana ta fito. Allah yana rantsuwa da wa layalin ashar, ina rantsuwa da darare guda 10. Waɗansu malamai suka ce ana nufin kwana 10 farko na cikin watan Zulhijja, wanda a cikin su ne Arfa take, a cikin su ne idin babbar sallah. Waɗansu malamai suka ce wa layalin ashar ana nufin kwana 10 ƙarshe na cikin Ramadana, dan a cikin su ne daren Lailatul Qadr. Waɗansu malamai suka ce kwana 10 farko na watan Al-Muharram, dan da dukkan su ne ake yin azumin Ashura, kafin ta kuma ranar 9 ga wata a yi Tasu'a. Ina ba za mai, amma dai galibin zance, musamman ma wanda Imam Ibn Kathir ya rinjayar da shi cewa layalin ashar ɗin nan ana nufin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min ayyamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Manzo Allah ce ba waɗansu kwanaki a duniya waɗanda aikin kirki a cikin su yake zama mafi zama abin ƙauna a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja. Sahabbai suka ce ko da jihadi? Manzo Allah ce ko da jihadi bai kai aiki na gari a cikin waɗannan kwanaki falala ba, sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa, ya fita da ransa, bai dawo da komai gida ba. Ina da ramu idan aka sai malamai suka tattaunawa kwana 10 ƙarshe na Ramadan da kwana 10 farko na Zulhijja, ita wanne ya fi falala? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya kansa gafara, ya ce in mun kalli dare 10 ƙarshe na Ramadan sun fi falala, domin a cikin mu ne Lailatul Qadr take. Lailatul Qadr kuwa khairun min alf shahr. In mun kalli yini al-ayyam 10 farko na Zulhijja sun fi falala, domin a cikin su ne yawmu Arfa yake. Kaga falalan ta yini ce a cikin kwana 10 farko na Zulhijja, amma falalan ta dare a cikin kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Ina da kawo wato sai ma aka mukarana wal fajr wa layalin ashr wal shaf'i wal watr. Allah ya ina rantsuwa da shafa'i, ina rantsuwa da wutri. To sai suka yi saɓani menene al-shaf'u, menene al-watr. Wato suka ce al-shaf'u daga cikin maganganun su suka ce lafazin al-shaf'u yana nufin dukkan dangin halittan da yake guda ɗaya ne, ba a haɗa shi da kishiyarsa ba. Lafazin a shafa'u kan wanda yake da abokin haɗi, mace da namiji kenan. Al-watr kuma ka ɗaikata, mace ita kadai al-watr ne, haka namiji shi kadai al-watr ne. In an samu aure wato al-shaf'u kenan. Yanzu a nan dukkan magidanci shi da iyalinsa al-shaf'u ne, dukkan gauro kuma wato ya alwatr ke. An gane ko? Shi ne ma'anan wa shafa'i wal watr. Akwai qira'a biyu, ko ka ce wal watri, ko ka ce wal witri, dukkan qira'o'i ne guda biyu da tabbatu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal layli idha yasr, ina rantsuwa da dare lokacin da yake tafiya. Suka ce idza bi ma'ana in, an gane ko? Idza bi ma'ana in, domin ana amfani da idza kan abin da zai zo nan gaba. In kuwa abin da ya faru jiya ta iya yiwa ya faru yau. To kuwa gudanan dare ya faru a jiya da shekaran jiya ko yau ma kuma zai gudana, da haka sai a ce in. Kaga a nan ana cikin kawo, an kawo idza wurin da in za a kawo. Suka ce yasri, shi dare baya tafiya da kansa, sai dai a yi tafiya a cikin sa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Da haka sai suka ce idza yasri ma'anarsa in yusra bihi, ina rantsuwa da dare yayin da ake tafiya a cikin sa. Ko dai tafiya ta Isra'i wanda ake da manzon Allah daga Makka zuwa Baitul Maqdis, ko kuma dukkan wata tafiya da ta kama matafiyi a wani yankin cikin yankin dare. Hal fi zalika qasamun lidhi Hijr, lallai a cikin nan gurin akwai rantsuwa babba lidhi hijrin ga ma'abucin hankali. Alhijru ana nufin hankali kenan.
Halitta mutum da namiji, sannan kuma ya rantsuwa da kansa subhanahu wa ta'ala. Ina da kan fahimta wanda ko in ya tabbata Allah ya rantsuwa da mutum namiji, wanda ne ya yi da wannan hari za ta zama wa ma khalaqa dhakara wa ma khalaqa dhakara, ai ma ɗin nan Allah zai khalaqa dhakara wal unsa, wa shi Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Da haka ya tabbata wa tabbata da cikin bakara kenan wanda yana kuma da amma mutum zai bayar ba. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, alam tara kayfa, in ba ka duba ya ka gani kai ne karatu, kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, duba a tarihi mana yadda ubangijin ka ya aiwatar da adawa. Irama zatil imad, su dai adawan nan su ne irama. Aka ce a cikin babban kaka a cikin kabilar irama shi ne asalin sunan kabilar kenan, amma a shi ne kakan kabilar kenan. An gane ko? Kaga za ka ga daula guda ana jingina ta wani lokaci zuwa ga wani wanda ya shahara cikin sarakunan sa. Ina da za mu bayyana irama zatul imad. Zatul imad ana nufin wato ma'abuta ƙarfin, domin al'imad ana nufin wato an yi ginshiki. To a nan gurin ana ɗaukar ginshiki da mulki da suka shahara da shi ko ƙarfi da suka shahara da shi. An gane ko? Annabi lam yakun lahu mithluha fil bilad, wanda ba a halitta irin su ba a sararin duniya. Wato adawa sun suka fi kowa ƙarfi cikin tarihi da yake a baya. Wa samud alladhina jabu sakhra bil wad, ga kuma samudawa na annabi Salih alladhina jabu sakhra, waɗanda suka huhu da duwatsu. Jabu bi ma'ana kafa, suka yayyanka duwatsu, suka yi asalin gidajen su a ciki, bil wadi, a wadi inda suka zauna ciki. Wa fir'auna, da kuma fir'auna zul autadi, wato ma'abucin rundunar yaki, su ne al-autad. Ko da yake lafazin al-autad dalil ne na wata, kamar da muka faɗa ko da cikin surtu, amma wanda wata yana nufin kirki, amma ana cewa al-autad ana nufin rundunar yaki wanda suke ba wa sarki kariya, shine wa fir'auna bil autad allazina tagaw fil bilad, waɗanda suka yi shishigi a cikin garurukan da suka rayu, su samudawa din da su adawa din da fir'auna da mutanensa. Fa aktsaru fi al-fasad, sun yawaita fasadi matuƙa a cikin garurukan. Fa sabba alaihim rabbuka sawta azab, sai Ubangiji ya saukar musu da sauta azab, bulaliyar azaba. Lafazin sau yana nufin bulala, ma'ana dai ya saukar musu da azaba mai tsanani, sabba wato ya zubo musu da ita kenan. Inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangijin ka yana nan a madakata, ba wani bawa da yake gaban sai dai kai ya yi wa mutum ne.
وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Ubangiji ce fa ammal insanu, amma shi dan adam a ɗabi'a ta sa, idza mabtala rabbuhu, idan ubangijin sa ya jarrabe shi, fa akramahu, ya karrama shi da mukami ko dukiya ko lafiya ko ilimi, wa na'amahu, kuma ya ni'imta shi, fa yaqulu, kawai sai ka jina cewa rabbi akramani, Ubangiji na ya girmama ni, na bi ni ne kaza, ni ne kaza, Ubangiji ni kan dama ai ba ya dangin gidansa ya ba ne ba, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza. Da yana faɗa ba ne dan tawazu da zai nuna zuwa ga Allah, a dan alfahari. Wa amma idza mubtalahu, amma idan Ubangiji ya jarraba shi, fa qadara alaihi rizqa, ya kuntata arzikin sa, arziki ya zama kaɗan ko babu, fa yaqulu rabbi, sai ka jina cewa rabbi ahanan, Ubangiji na ya hana ni. Ma'ana sai ya fushi da Ubangiji bisa ga Allah ya jarrabe shi da talauci ko rashin lafiya ko an ƙwace mukaminsa. Baya son cewa jarraba shi da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bi-sharri wal khairi fitna. Kalla, wannan tsawa ne, dan la tukrimu min yatim. A ɗabi'ar mutanen Makka da wannan aya ta sauka suna da rai ba sa kare haƙƙin maraya. Sai Allah ce la tukrimu min yatim, ba sa kare, ba sa girmama maraya. Wala tahadduna, asalin sa la tahadduna, ba sa kaɗai da junanku ala ta'amin miskin, bisa ga sai da miskini. Wa ta'kuluna turata, asali ma kuna cin gadon mutane aklan lamma, ci na gaba ɗaya ne da ba sa rage komai. An gane ko? Wato ci mai tsanani ke a cikin ya gaba ɗaya. Wa Su sun kasance mace ba ta ba ta gado, sai da musulunci ya zai a ba ta gado. Ƙananan ƴaƴa ko da maza ne ba a ba su gado, sai dai a zo babba, sai da musulunci ya zai a baya da rijal nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa lin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Yake da mata da maza kowa za a ba su, ko ne kadan ko yawa sai an tura an bai kofi. An gane ko? Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya sai wanda yake mai yawan gaske. Akan ce jamma ya dunnu jumuman, wato abu idan ya karanta ya yi yawa kenan. Sai ce jamma wato fi'li ma bi ya dunnu mudari al-jumu shine mazarin kalmar kenan. Allah ya kalla idza dukkat al-ardu, ka karanta.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ubangiji ce kalla idza dukkat al-ardu dakkan dakka, idan aka yi kasa dakkan dakkan, abin da ake nufi dakkan ba'da dakkan, marratan ba'da marratin, shine nikewa bayan nikewa, ba ana sulfe ba sai kuma a sake tubawa, a sake tubawa, a sake tubawa, a yi nika ba ana nikawa ba, a sake nikawa, a sake nikawa, to dakkan dakkan kenan. Wa ja'a rabbuka, Ubangiji ka zai zo farfajiyar kiyama zuwa da ya dace da shi da mutum ya yare wannan shi da shi zuwa kan sani. Wal malaku, da mala'iku saffan saffa, ay saffan ba'da saffan, sahu bayan sahu. Waji a yawma idin bi jahannam, a wannan rana za a zo da jahannama a daure, mala'iku na janta. Yawma idin yatazakkaru al-insanu, a rannan ne dan adam zai rinka tintintini, yana wato abin yana tilawar jaki kenan gobe da kaya, yana tintintini, yana kaiwa ya komo. Wa anna lahu dhikra, ina wani tunani zai amfani da farfajiyar kiyama? A duniya ne da ya yi tunani zai gyara, amma ya zo ina tunani zai amfani. Ya kudu yana cewa ya ne kamar kaddamta ne a yayi, ya kai suna ina ma na gabatar da rayuwa ta kyakkyawan aiki. Fa yawma idan a wannan yini ba la yu'adhibu azabahu ahad, ba mai azaba irin azabar Allah. Wala yusiqu wasaqahu ahad, ba mai sauri irin saurin Allah. Tunda mala'iku za a ce khuzuhu fa gulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Wato kaga ɗauri ne wanda ke babu irin a duniya. Ya ayyatu an-nafsul mutma'inna, ya ke rai rai da take mai gaskiya, suka ce al-mutma'inna al-musaddiqa, rai mai gaskata Allah, mai gaskata manzon Allah. Irji ila rabbi, ko ma zuwa gurin Ubangiji, radiyatan mardiya, radiya kina mai yadda da hukuncin da za a baki, mardiya kina a bar yadda a wurin Allah. Tadkhuli fi ibadi, zai shiga cikin bayina, wa dkhuli jannati, zai shiga cikin aljanna. Allah ya mu cikin wanda za a fara wa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.